Ko a'udhu billahi minash shaitan, ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sannan basmala, bismillahir rahmanir rahim, sai mutum ya ci gaba da karatu. Ko mun tsallake, akwai du'a'ul istifta, addu'a buɗe sallah. Akwai addu'ar buɗe sallah, akwai nau'uka daban-daban. Mafi sauƙi daga cikin su shine subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. To bayan mutum yayi wannan, to sai ta'awuzi, sannan basmala, sannan karatu Fatiha. Wannan addu'a buɗe sallah ake cewa. Haka annabi ke, suna nan nau'uka daban-daban, akwai masu tsawo. To can masu tsawon, in kana sallah gida kai dai, to ka jawo abin. Ko in kana tare da wanda kai ganin duk samari ne, ko duk ɗaliban ilimi ne, ko duk malamai ne, to sai ka ja mai tsawon, su masu suna nan suna hawa da tafi taka sallah. Bayan shi da sai a shiga karatun Fatiha. Wannan basmala da a'udhu billahi da basmala, a mazhaban mu ta Malikiyya ana cewa ba a yin a'udhu billahi da bismillahi wurin sallar farilla, sai dai sallar nafila. Wannan kuskure ya ci karo da abin da ma'aikin Allah ke yi. Annabi da sallar farilla da sallar nafila duka sai ya yi ta'awuzi, sai ya yi basmala, babu bambanci. Wannan kuskure mazhaba ce, ijtihadin malaman fiqh nan sun kuskure. Hadisai sun inganta rututu, annabi na yin wannan. Ka dibi sifar abin nan, sifar sallah ka gani. To bayan shi, wurin karatu daki daki ake karatu. Ko wace aya in mutum ya kai zai tsaya ya shaida ya ƙara wata, haka annabi ke bai haɗa ayoyi a wurin karatu na sallah. Amma wurin tilawa, wurin muraji'a, wurin kaza, to nan ja'iz, ya halatta mutum yana iya haɗa ayoyi. Ba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina, kayi ma Fatiha sheda biyu, kayi mata tsayi biyu. To a sallar ka kai kayi akasin karatu na manzon Allah. Ko kana ji ana yi a Makka ko ina aka yi, annabi bai. Alhamdulillahi rabbil alamin, aya zai tsaya ya shaida. Arrahmanir rahim, ya tsaya ya shaida. Malik, har zuwa ƙarshe. In mutum ya ƙare Fatiha zai shiga sura, kuma za a maimaita basmala, amma ba a maimaita ta'awuzi. Za a yi basmala sannan a karanta sura da za a karanta, kamar da muka gan su tsarin su a Qur'ani, in ban da suratul Tauba. In ita za ka kama, to nan ba za ka yi basmala, sai ka shiga kawai. Mun gane abin sosai? Amma ya halatta mutum ya karanta sura, wasu ayoyi cikin sura ya tsaye shi, ko ka ɗiba farko ko tsakiya ko ƙarshe. Ya halatta kuma ka karanta fiye da sura guda a raka'a guda. Ya halatta kana cikin karatun wata sura sai kuma ka faɗa wata, ba matsala. Mutum yana daina karatu sai kawai har ta rikice mai, a yi ta gyara mai kawai ya shiga ɗaya ta tahiya, saboda ayoyin suna da kamanceceniya da juna ko masu rikitarwa ne. To ba matsala, ba cewa ka ai sallah an samu matsala don yana cikin sura kaza ya faɗa kaza an ka isuwa, sallah ta yi, ba matsala ko ne. Mun gane abin sosai? Ƙarshe Fatiha, idan liman ya kai ƙarshe, to ba a rigar liman cewa amin, sai liman ya fara a, to sai a bi shi ba, sai a tafi tare. Haka ake. Ruku'i ya gabata ko an nuna ruku'i yadda ake dukawa, da kuma inda aka aza hannuwa, gwiwa, kafa, da kuma yadda ake kama ɗan gwiwa. To saura da ni sujuda ma an nuna mana yadda ake sujada ta ɗaya da ta biyu, da kuma zama tsakankanin sujudai, da kuma zama na mai na ƙarshe. Duk mun ga wannan. To abinda kawai za mu ƙara shine a wajen tasowa,